Ƙasar Faransa za ta biya Burkina Faso miliyan 60 na Euro, kwatankwacin biliyon 39 na kuɗin sefa, domin ƙasar Burkina Faso ta saka mata mutane huɗu 'yan leƙen asiri wanda aka kama a cikin ƙasar Burkina Faso kwatankwacin shekara guda da ta wuce. Idan muna tuni, kusan shekara guda da ta wuce, ƙasar Burkina Faso ta fito ta ce ta kama mutane guda huɗu 'yan ƙasar Faransa 'yan leƙen asiri. Sun shigo ƙasar Burkina Faso ne domin su gudanar da wani aiki don a tada tarzoma a cikin ƙasar Burkina Faso. Nan take sai ƙasar Faransa ta fito ta ce waɗannan mutane ba 'yan leƙen asiri ba ne, kanisiyan ne na ma'aikatar ambasadar da take cikin ƙasar Burkina Faso. Daga ƙarshe dai ƙasar Faransa ba yadda ta iya, sai ta yarda wa'annan ba ma'aikata ba ne na ambasadar, ma'aikata ne na wani ofishi da ake kira DGSE. DGSE wani ofishi ne na musamman na ƙasar Faransa wanda yake kula da harkokin tsaro na wajen ƙasar Faransa. Wannan ofishi na DGSE shine yake kula da duk wata hatsaniya da take faruwa a ƙasashen waje na ƙasashen Afirka. Wannan ofishi ma'ana dai kenan shi ke kai duk wasu ransanyeman abubuwan da ƙasar Faransa za ta yi a ƙasashen waje. Ma'ana dai mutanen da aka kama mutane ne 'yan leƙen asiri ƙasar Burkina Faso ta kama a cikin ƙasarta. Bayan ƙasar Faransa ta yi ta yi ta fidda mutanen nan ta kasa, shine sai muka ga a watan da ya gabata, watan Disamba, ƙasar Burkina Faso ta amince za ta saki wa'innan munafukan guda huɗu don su koma ƙasar Faransa. Amma haƙiƙanin abin da ya faru, ƙasar Faransa sai da ta biya miliyan 60 na kuɗin euro sannan Burkina Faso ta amince za ta saki wa'innan mutanen su koma ƙasar Faransa. Amma shi Kaftin Ibrahim Traore so ya yi ma ya ce sai an biya miliyan 150 na kuɗin euro sannan ya saki wa'innan mutanen domin su koma ƙasar Faransa, tunda mutane ne da ya kama 'yan leƙen asiri a cikin ƙasar shi. A wasu ƙasashe ma idan suka kama 'yan leƙen asiri na wata ƙasa suna yanke musu hukuncin kisa ne. Amma shi Kaftin Ibrahim Traore ya hauda ma ƙasar Faransa diyya ne, inda ya ce za su biya miliyan 60 na kuɗin euro, kwatankwacin miliyar 39 na kuɗin sefa. Haka wannan kuɗaɗe ƙasar Burkina Faso ta sa. A yanzu haka ma aka ce ƙasar Faransa za ta zuba kuɗin domin Burkina Faso ta saka mata wa'innan mutanen. Abin da ya sa ƙasar Faransa za ta ba da wannan kuɗin, ta yi ta yi da ƙarfi ta fiddo wa'innan mutanen, amma abin bai faru ba. Wannan labarin ya fito daga gidan talabijin na ƙasar Faransa LCI, inda suka rawaito cewa ƙasar Faransa ta yi ta yi ta shiga da ƙarfi ta fiddo wa'innan mutanen guda huɗu tare da haɗin gwiwar ƙasar Cote d'Ivoire, amma hakan bai faru ba. Suka ci gaba da cewa ƙasar Faransa ta so ta tura helicopter domin ya je garin Wagadugu ya buɗe wuta don a fitar da wa'innan mutanen, amma ƙasar Faransa ta yi bincike ta ga a yanzu dai garin Wagadugu ƙasar Burkina Faso ba ta shigowa da ƙarfi, domin ƙasar Wagadugu ƙasar Burkina Faso a yanzu ƙasa ce wadda ta shirya domin ta zauna da ƙafafunta a faɗin duniya. Faransa ta yi ƙoƙarin ganin yadda za a yi ta fiddo wa'innan mutanen domin ta nemi ƙulla alaƙa kala-kala, ta yi wani shiri da ƙasar Togo domin ta gani ko za ta iya fiddo wa'innan mutanen. A lokacin ne shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya nemi miliyan 150 na kuɗin euro domin ya saki wa'innan mutanen. Faransa ta ci gaba da yin ƙoƙarin ganin sai ta yadda za a yi ta saki wa'innan mutanen. A nan ne ta koma a sarkin Morocco. A nan ne sarkin Morocco inda ya sa baki Ibrahim Traore ya ce to a bada miliyan 60 za a saki wa'innan mutanen. Faransa ta yi ta yi babu yadda za ta iyawa, dole ta dawo ta ɗauki wannan zaɓin na bada miliyan 60 domin a saka mata wa'innan mutanen da aka kama a cikin ƙasar Burkina Faso. A yanzu kuma lokaci ne da za mu gyara zama mu saurari tsokaci daga bakin shahararren ɗan gwagwarmayan nan wanda aka fi sani da Malam Hassan Ikadi. Malam Hassan Ikadi wani ɗan gwagwarmaya ne wanda yake wayar ma mutane kai akan su so ƙasar su Nijar, su goya ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani baya.
Wannan jawabin yana yin shi ne duk kullum, kuma a ranar Juma'a yana gudanar da addu'o'in shi ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Don haka lokaci ne da za mu gyara zama domin mu saka muku cikakken wannan shiri na Malam Hassan. Kar da ku manta dai ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa.
Za mu yi addu'a kamar yadda muka saba ga ƙasarmu ta Nijar. La ilaha illallah wallahu akbar.
Amin.
La ilaha illallah wahdahu la sharika la.
Amin.
Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Amin.
La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Amin.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Allahumma inna nad'uka Allah.
Amin.
Wa nad'uka Ar-Rahman.
Amin.
Wa nad'uka Al-Barr Ar-Rahim.
Amin.
Wa nad'uka bi asma'ika al-husna kullaha. Ma alimna minhu wa ma lam na'lam.
Amin.
Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka kiyaye mu na ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka taimaki shugabannin mu.
Amin.
Allah ka taimaki shugabannin mu.
Amin.
Allah ka tsare shugabannin mu.
Amin.
Allah ka karfafar da su.
Amin.
Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Dukkan wanda yake kulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka kulla masa.
Amin.
Dukkan wanda yake kulla ma makirci ƙasar Nijar, Allah ka kulla masa.
Amin.
Dukkan wanda yake yin zagon ƙasa ga ƙasar Nijar, Allah ka kulla masa.
Amin.
Dukkan wanda yake gina ma ƙasar Nijar ramu, Allah ka kaɗa su a cikin wannan ramu.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, wa'anda muka sani da wa'anda ba mu sani ba.
Amin.
Allah, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa, ga mu bayonka muna roƙonka. Allah, kai ne kace wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Ya Allah, yanda suke kulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka kulla musu makirci.
Amin.
Ya Allah, yanda suke kulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka kulla musu makirci.
Amin.
Ya Allah, yanda suke kulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka kulla musu makirci.
Amin.
Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida.
Amin.
Allah ka maye musu da makircin su.
Amin.
Allah ka darkake su darkakewa.
Amin.
Allah ka durƙusar da su.
Amin.
Allah ka karya wuyoyin su.
Amin.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim.
Amin.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim.
Amin.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim.
Amin.
Allah ka taimaki ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka taimaki shugabannin ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka taimaki jami'an tsaron ƙasar Nijar.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram.
Amin.
Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-Rahman wa nad'uka al-Barr ar-Rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna kullaha ma alimna minhu wa ma lam na'lam.
Amin. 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 Amin.
Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mu shi.
Amin.
Allah ka karfafe sa.
Amin.
Allah ka taimake sa.
Amin.
Ya Allah, ka san da sun zo ne domin ceton ƙasar Nijar, Allah ka karfafar da su.
Amin.
Allah ka shiga a cikin al'amuran su.
Amin.
Allah kada ka bar su da dubarorin su.
Amin.
Allah ka karya maƙiyansu.
Amin.
Allah ka durƙusar da maƙiyansu duk duniyar da suke.
Amin.
Allah ka taimake su da taimakonka.
Amin.
Akwai mataimakin shugaban ƙasa Firayim Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ka tsare sa, Allah ka taimake sa.
Amin.
Allah ka karfafe sa.
Amin.
Akwai mayyan ministrori irin su Mudi, su Tumbu, su Konadal Ibiru da sarwan ministrorin da bamu ambato ba gaba ɗaya, da mambobi 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, da prefe-prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakin gargajiya, uwayen al'umma, da ade-ade na jihohin Nijar gaba ɗaya. Allah ka tsare mu su.
Amin.
Allah ka taimake su. Allah ka karfafe su.
Amin. Amin.
Allah ka ƙara cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu.
Amin.
Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu.
Amin.
Allah ka tsare su, ka tsare mu, ka tsare ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram.
Amin.
So zawan mu Allah mun baka amanar su.
Amin.
Allah ka tsare mu su.
Amin.
Allah ka taimake su akan makiya.
Amin.
Duk inda suka kai farmaki, Allah ka ba su nasara.
Amin.
Duk inda makiya suka farmake su, Allah ka durƙusar da makiya.
Amin.
Jandarmomin mu Allah mun baka amanar su.
Amin.
Allah ka tsare mu su.
Amin.
Allah ka karfafe su.
Amin.
Allah ka ba su iko akan makiya.
Amin.
Polisan mu Allah mun baka amana su, Allah ka tsare mu su, Allah ka karfafe su.
Amin.
Allah ka ba su ikon kula da ainihin haƙoƙin al'umma.
Amin.
Ainihin wato abin nan gardodin mu Allah mun baka amanar su. Allah ka tsare mu su suma.
Amin.
Allah ka karfafe su.
Amin.
Dukkanin wani mai sayya tuhahi na jami'an tsaro domin kula da haƙƙin al'umma da ƙasar Nijar, Allah ka tsare mu shi.
Amin.
Allah ka kiyaye mu su, Allah ka taimake su.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram.
Amin.
Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-Rahman wa nad'uka al-Barr rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna kullaha ma alimna minhu wa ma lam na'lam.
Amin. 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 Amin.
Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, maƙiyan ƙasar Nijar Allah ka san su. Allah kai ne ka sa abin da zuciya take ɓoya ta alama kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Ya Allah, dukkan makiyan ƙasar Nijar Allah ka durƙusar da su.
Amin.
Ya Allah, dukkan masu ƙulla ma ƙasar Nijar makirci Allah ka durƙusar da su.
Amin.
Ya Allah, dukkan waɗanda aka haɗa baki da su domin a cuci ƙasar Nijar Allah ka cutar da su.
Amin.
Allah ka sa musu bala'i a cikin rayukansu.
Amin.
Allah ka sa musu musiba a cikin abubuwan da suke ci.
Amin.
Allah ka darkake su darkakewa.
Amin.
Yanda suke ƙoƙarin fitina ƙasar Nijar Allah ka fitine su.
Amin.
Yanda suke ƙoƙarin fitina ƙasar Nijar Allah ka fitine su.
Amin.
Yanda suke ƙoƙarin fitina ƙasar Nijar Allah ka fitine su.
Amin.
Allah ka darkake su darkakewa.
Amin.
Ka sa musu musiba a cikin abubuwan da suke ci.
Amin.
Ka sa musu musiba a cikin abubuwan da suke sha.
Amin.
Ka sa musu musiba a cikin tuhahin jikinsu.
Amin.
Ruwan sha da suke sha Allah ka sanya musu musiba.
Amin.
Ainihin abin hawa da suke hawa Allah ka sanya musu musiba.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Amin.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.